Ku iyaye, ku yi wa kanku hisabi kan abin da Allah ya danka a hannunmu a matsayin amana. Yaya aka yi ya macen da take da kunya, aka santa da kunya, hijabinta kadai in babu ba ta iya fitowa waje, har aka ce yarka ta lamunce wa ranta ta fito babu hijabin, in ta je ma ta tafi wani ɗaki, wani ɗakin ma da ta sani kan cewa ɗakin ba na ɗan uwa bane, ta cire ɗan kwalinta, ta cire tufafinta, wani yayi tsirara ya kwanta da ita, ta zama tana yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, har ta mai da shi sana'a, hanyar cin abinci. Yaushe ka lalace ka zama haka? Yaya aka yi ɗanka da ya zo duniya bai taɓa sanin wani abu ɗauke-ɗauke ba, har ya iya fitowa daga gidanka, tun yana ɗaukan ƙarami ba a yi wani abu a kai ba, har ya ɗauki babba, har ya hau garu ya ɗauko, har suka kama shi aka ce waɗannan yana prisoner? Wani irin lalacewa kai baka taɓa tuhuman kanka ba? Idan to iyaye, tsakani da Allah kowa yi wa kansa hisabi akan wannan gaba na ukun. Ka taɓa koya wa ɗanka wani abu na yankin Alƙur'ani, littafin Allah? Ko da baka haddace ba, ko da baka san ma'anan ba, gwada masa kima da darajar littafin Allah. Ba zan iya ba, shi yasa na kai ka makaranta. In ka iya wannan, ka kubuta. Gaya masa haka, to zaka fita a wurin Allah. Yace to hakkin uba ne ya koya wa ɗansa. Yace ɗan yace ko aya ɗaya baba bai taɓa koya mun ba. Dan ka fita a wannan gaban, kai ma kana je gaban Allah ayi rigima da kai. In ka koma, ko Fatiha ka gyara wa ɗanka akalla, kuma gaya masa wani abu na fassaran Fatiha da hikiman da Allah ya soke Fatiha da irin yadda take da daraja a wurin musulmai. In anan ne aka je tambaya a gaban Allah, mai iya yiwa kana da abin da zaka amsa. Allah ya ba mu ikon amsawa. Da wannan ne, ya ku ƴan uwa, yana mai faɗa masa haka ya ce to gashi uwa ba ta gari ba, an samu mummunan suna, babana kuma bai taɓa kiyaye mun wani abu na ayan Ƙur'ani ɗaya ba, bai taɓa koya mun ba. Sayyidina Umar ya kama yaron ya tunkuɗa shi zuwa ga uban, ya ce tafi ga ubanka. Ya ce babanka ne ya fara sa maka tubalin tsiya, bai koya maka alheri ba, don haka duk abin da ka yi shi ya koya maka. Ashe kenan tsiyan da yaro yakan yi, marji'insa yana iya komawa zuwa ga abin da babansa ya sana'anta masa. Ya ku iyaye, ku yi wa kanku hisabi kan abin da Allah ya danka a hannunmu a matsayin amana. Yaya aka yi ya macen da take da kunya, aka santa da kunya, hijabinta kadai in babu ba ta iya fitowa waje, har aka ce yarka ta lamunce wa ranta ta fito babu hijabin, in ta je ma ta tafi wani ɗaki, wani ɗakin ma da ta sani kan cewa ɗakin ba na ɗan uwa bane, ta cire ɗan kwalinta, ta cire tufafinta, wani yayi tsirara ya kwanta da ita, ta zama tana yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, har ta mai da shi sana'a, hanyar cin abinci. Yaushe ka lalace ka zama haka? Yaya aka yi ɗanka da ya zo duniya bai taɓa sanin wani abu ɗauke-ɗauke ba, har ya iya fitowa daga gidanka, tun yana ɗaukan ƙarami ba a yi wani abu a kai ba, har ya ɗauki babba, har ya hau garu ya ɗauko, har suka kama shi aka ce waɗannan yana prisoner? Wani irin lalacewa kai baka taɓa tuhuman kanka ba? Idan duniya bata tsangwame ka ta ce ka lalace ba, baka tuna cewa Allah zai tsangwame ka, ya baka amanan yaron nan bai san komai ba? Ina aka samu matsala? Dole ni da ku mu koma karatun ta nutsu akan 'ya'yan da muka haifa.